Sai kuma kaman ashik na yau da kullum, duk da an yi ta magana, kowa kusan yawanci mun san alamomi, musamman 'yan uwanmu mata, don kafin ka ga namiji ɗaya da ashik za ka samu mata sama da 10, don kusan mafi aksari a mata mu abin da ke yafi damun su babu kaman ashik. Wata da ta kwanta, tun daga ranar da ta fara cika budurwa, ashik zai fara yaudarinta da mafarki irin na cika na balaga da sauransu, wanda yake za a ɗauka cewa ai kawai shekaru ne suka kai, wannan mafarkin na al'ada ne da ya kamata duk mace idan ta cika mace da sauransu takan yi shi. To lallai ashik yakan yaudara, sai ya shiga wannan, sai kaga kuma abin ya wuce hankali, ya wuce duk yadda ake misali. Ma'ana da wata ma da ta zo zai fara takanta kamar mijinta, wata ma kuma zai ɗauke mata jin daɗi da mu'amalar miji kwata-kwata, zai kasance in dai ba ashik ba. Dan da yawa daga ciki zaka ga waɗanda suke ma complain ɗin cewa kwata-kwata ba sa ma jin daɗin mu'amala da mazansu, musamman masu wannan ashik ɗin, sun fi sai dai sun kawo wannan ashik ɗin saboda ya fi biya musu buƙata, saboda yaudarori da yake zuwa. To fa a wannan ba wai soyayya ba ce kamar yadda mata wasu suke ɗauka, dan da yawa mukan samu cewa wasu ce ai sun ma fi jin daɗin mu'amala da su saboda sukan samun biyan buƙata da ya kamata. To lallai wannan kuskure ne. Ma'ana abin da yake zuwa musu da shi bayan wannan shine za a shi wannan ashik ɗin za ka ga ya zo da wasu alamomi. Akwai abin da ke haifar da shi, kamar misali a boko suna kira hormonal imbalance da sauransu, yakan haifar da matsala na mahaifa shi wannan ashik ɗin, saboda halittansa ta bil'adama tana da bambanci. To ko yaya ya shigo cikin rayuwar bil'adama, wannan abin zai canza, sai ka ga mace wata na fama da larurar ciki, wata kuma da ta ma haihu, da ta ma samu kai ciki, sai ka ga cikin ya bare, ba za a taɓa bari a haihu ba saboda yana kishi. Wata kuma hakika sakan haihuwa da ashik, musamman mace takan haihuwa da jinnul ashik bata sani ba. Wata kuma ta haifi ɗan rabin shi ashik, rabinsa bil'adama, ya zo ya addabi mutane a yi ta bashi, saboda za ku ji cewa gurare daban-daban an same shi, musamman ko a da a ce ɗan ruwa da sauransu. Eh, wannan haka yake, yana faruwa, kuma akan samu wa'annan halittun. Amma kasancewa tunda sun zo a cikin bil'adama, to lallai abin da yake a zahiri shi za mu yi amfani da shi. Ba za mu ce eh lallai wannan kamar yadda da ake cewa a ɗauke su ruwa a kai su a yi musu bulala, a yi kaza, a yi kaza. To wannan kuskure ne, tunda abu ne da yake a gaibu, shi kuma gaibu Allah kaɗai shi ne ya san gaibu, ba wanda ya san gaibu sai Allah da manzansa. To wannan idan har aka samu irin wannan, to akan yawanta azkar da karatun Alkur'ani. To wannan yaron lallai idan har nasu ne, to za a waye gari babu shi. Ma'ana ba lallai cewa wai sai kaga an ɗauke shi ko wani a'a, zai iya ma rasuwa kai kuma ka huta. Saboda akwai wanda zaka ga ya shekara sama da 3, 4, 5, lallai ɗan ashik yana haka, ya zauna cikin shekara ma 10 kuma yana nan bai girma. Shi zaka gan shi layan usuna wala ya ziduna, ma'ana bai karuwa bai raguwa, a yadda yake haka yake. To wannan da yawa ɗan da aka same shi tsakanin bil'adama da shi jinnul ashik yana wannan. To akwai kuma wanda cikin ma kwata-kwata ba zai zauna ba ne, ko kuma da cikin ya fara kai wata 1, 2, 3, 4, sai ka ga ya zube, ba zai taɓa kai wata 6 ba. Ku kula da yawa duk masu fama da wannan zuban cikin, zai wuya cikin ya kai wata 6. Idan ku ya kai wata 6 ya kai 7, to lallai insha Allah rabi ana sa ran za a haife shi. Don in dai ko da ashik yana damun ki, in dai har cikin ki ya kai wata 7, to ina miki albishir ki daɗe ki yawanta azkar, domin ana haihuwan ɗan wata 7. Don haka wannan ɗan wata 7 ana haihuwan shi kuma ya rayu, wanda a ƙasar Hausa muke kiran shi da bakwaini, a ce ai ɗa ne na bakwaini, ma'ana yana isa ya zama mutum kuma yana rayuwa. Duk da Allah maɗaukakin sarki abin da ya rubuta sai ya ƙagu, sai ya halicce shi, to ba wani abu sai dai a ga jarrabawa a cikin wannan lamarin, musamman a babin tauhidi. Abin da Allah ya rubuta, wa ma qadarallahu haka qadarihi, duk abin da Allah ya kadarta zai faru, zai samu, to haka zai samu. Ba duk sharrin jinnu, duk sharrin mutum da aljan da sauransu, sai dai akwai neman matakin tsari da sauransu, shine addu'o'i da sauran neman magunguna waɗanda ba su saba wa shari'a da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
To hakika wannan kaɗan daga ciki, don kowace matsala matsala ce mai girman gaske, mai yawa daga ciki. To sai dai mu dinga tattaba kowace daga ciki. Bari mu ɗan dawo shi jinnu da yake haka, wanda muke iya cin karo, ko kuma mu ce jinnul sha'awa wanda yake. To insha Allahu rabbi zuwa gaba, ko kuma za mu ci gaba dai akan jinnu da yake na sha'awa, wanda jinnu ne da zai sha'awan mace. Shi ba ma ashik ba ne lalle, ba wai sai ya zo ya kwanta da ita ba. Yanda kawai za ka ga kai dan adam ka ga mace ta burge ka, kwalliyarta, shi yasa ka je ake jawa mata kunne, irin musamman 'yan mata, ba wai matan aure ba, waɗanda za su ci kwalliya su sa wani abu wai shi ma ana kiran shi eyelash. Su hakika duk mai ganin aljani a sifan tsoro zai ga sifar shi idansa da wannan irin wa'annan gashin da sauransu, inda bai kamata a ga cewa akwai shi da wayannan abubuwan. To mata da suke wa'annan abubuwan, 'yan mata, to sun fi samun wannan jinnul sha'awa ɗin nan.